Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, kamar yadda na yi alkawarin zan nuna maku yadda ake generating app bundle, that is AAB, wato Android app bundle a Andromo latest version. A Andromo latest version, kamar yadda kowa ya sani ko kuma kamar yadda kuka sani. Da farko, Andromo yanzu suna da builder guda biyu ne a website ɗaya. Akwai builder version 1, akwai builder version 3, au version 3 and version 2. Builder biyu ce a bisa platform ɗaya. Akwai version 2 kamar yadda na faɗa da farko, sannan kuma akwai version 3. Kamar yadda ake gani ga su, wannan shine ba Easy Start version 2, wannan shine Easy Start version 3. To, idan ka tashi creating application a version 2, shine yadda Andromo suke a da. Shi kuma version 3 shine latest, kwanan nan suka kawo shi. Zaka iya ƙila kafi iyawa da version 2 ɗin, sai dai version 2 zaka iya generating APK ne kaɗai, amma version 3 dole sai ga in dai har kana buƙatar zaka iya a generating APK, sannan kuma kai generating Android app bundle. Amma a version 2 babu, ba za ka iya yin creating Android app bundle ba. Saboda haka ko baka iya version 3 ba, lallai lallai gara ka mai da hankali akan shi ka iya da version 3 ɗin, ya ma fi features masu kyau, sannan kuma shi ma dai bai da wahala kamar wancan ɗin yake. Ta Andromo duk kusan komai duk iri ɗaya ne, yadda yake dai haka yake. Saboda haka sai kawai ka sa create app. A nan wajen kila za ka sanya misali, ya danganta ga wani application ne kai shawaran yi, ko ma dai wane ne, tunda dai kai dai so kake ka hidda Android bundle, to gashi. So bayan ya nuna maka nan wajen, a nan wajen dashboard, gashi nan an sa maka dashboard naka. So da haka wannan in kana so, kana buƙatan ka bashi a dashboard, sai ka bashi a dashboard. In baka da buƙata, nan wajen sai ka rubuta sunan application ɗinka. Ƙila ka ce mishi misali text app, a bashi haka. Subtitle ina jin mu bashi a haka. Wannan ita ce sidebar menu na application naka. So da haka yanzu next abin da ya rage, sai ka da wannan usually babu abin nan, sai dai ka dinga scrolling da kibiyoyin navigation arrows, da su za ka dinga amfani. Saboda haka a nan wajen sai ka za ka iya enable search bar, tunda enable search bar wato wajen searching, search in application kenan. In kuma ka cire shi, to zai cire kamar yadda ake gani. Hide this activity ma, in baka bukatan duka navigation bar din kuma, shi ma sai ka cire shi gaba ɗaya. Saboda haka sai ya ɓace. Wannan text app din da wancan icons din da ake gani, dukkan su idan ka sa hide, to dukkan su ɓacewa za su yi. To muna bukatan su, saboda haka sai mu bar su a fili. Wannan kenan. Ƙila idan muna so ta dinga nuna talla, to ita ma za mu zo nan za mu yi setting ɗinta, wato ita ma an taɓa ta ta nuna mana banner, ko kuma ƙila ta nuna interstitial. A nan wajen za ka yi selecting networks ɗin, ad network ɗin wane ne kake buƙata, Facebook kake buƙata ko kuma AdMob, depend on your taste, abinda mutum ya ji yana iyawa ko kuma ya iya, ko kuma account ɗin da yake amfani da shi wajen monetization. Haka ita ma banner ɗin abu interstitial. Let's go to straight to the point dai, dubban wannan da wani abu ne wanda mutum zai iya yin shi. Yanzu kawai sai mu shiga components. Components suna nan yadda aka san su, su ne dai, sai ma ƙari da aka yi mashi. A nan za mu shiga popular. Muka shiga popular, za mu zaɓi wani abin nan. Idan na hotuna, application ɗin hotuna za mu gashi, sai mu ɗauko shi. Tun da mu ba shi za mu ba, text za mu yi, sai mu ɗauko custom page ga yanan wajen. So da haka sai mu closing ɗin shi. Idan muka yi closing ɗin shi, gashi kamar yadda ake gani. Sai mu zo a nan ne za mu rubuta text ɗin da muke buƙatar amfani da shi. Kamar yanzu misali, wannan shine text ɗin da muke so mu yi amfani da shi. Ga text ɗin. Wannan shine text ɗin da muke so mu yi amfani da shi. Muna so mu sa mashi, wanda iya blogging bana jin baya da buƙatan wani dogon bayani, ko kuma in ka ma iya wancan builder ɗin, to baka da buƙatan wani dogon bayani. Insert abin nan, kana buƙatan ka sa media, a ƙila hoto kake so ka sa a cikin text ɗin, to anan za ka shiga, sai ka zo sai ka yi browsing image ɗin da kake buƙata. Ƙila wannan ya maka, sai ka ɗora shi a wurin. Bayan ka ɗora shi, sai ka sa save. So in kai saving, to yanzu hotonka ya hau a cikin text ɗinka. To wannan kenan, ina jin bamu da buƙatan sai mun tsananta bayani. In kana da buƙata ƙila wannan dai kenan a taƙaice. So bayan ka sanya wannan, yanzu ka sanya custom text, a ƙila kana buƙatan sa mashi, kana so kai customizing ɗin shi, ko kuma nan ɗin ƙila kana so ka sa hoto a baya ko kuma wani abu makamancin wannan.
Kuma dai shi kan shi wannan ɗin kana iya customizing ɗin sunan, ƙila ka sanya maybe littafi na ɗaya, littafi na ɗaya. To gashi mun sa littafi na ɗaya. Style, muna ƙila muna buƙatan appearance, background image, ƙila muna buƙatan hoto a background. To sai nan sai mu browsing, sai mu ɗora background ɗin da muke buƙata. Ƙila wannan zai mana, sai mu sanya shi kamar yadda ake gani. To wannan kenan a taƙaice. Wannan shine background namu, sannan kuma mun sanya text, mun ɗan sanya mashi hoto a taƙaice. So next kawai sai mu zo sai mu tafi a sai mu save. Sai mun yi save, ko mun ba mu save ba, ba zai yi downloading ba, ba zai wuce wajen ba. Nan wajen monetization ne, shi ma dai an san ba wani bakon abu ba ne. Settings shi ma dai ba wani bakon abu ba ne. Anan zaka sanya sunan application ɗin, a nan zaka sanya version nawa ne, a nan zaka sanya version code, a nan zaka yi customizing package name idan application ɗin naka abun nan ne, kana da abun nan. Anan zaka sa icon. Nan pro features, wanda kai in da kuɗi kai subscription, ba na kyauta ba ne. To a nan zaka shiga da sauransu. So bayan nan duk ka gama ka natsu, sai kai building. To a nan wajen za ka yi building ne, za ka sa build, sai ka sa build. To amma building ɗin in ka tashi sai ka yi ƙasa. A nan wajen ba za ka sa, in ka yi building zai yi generating APK ne. To ƙyale APK ɗin nan. Your app is ready, forget about him. Sai ka shiga nan. Idan ka shiga nan wajen, saboda yanzu Android app bundle muke buƙata, so da haka sai mu shiga, sai mu sa build app. Idan muka sa build app, zai yi building mana abin nan, zai yi building mana AAB file kamar yadda ake gani. So now bari mu tsaye da bidiyon har ya gama, mu sauke shi, mu ga abin da yi. To yanzu AAB ɗinmu is ready, sai dai za a gan shi da nauyi. To dama shi amfanin AAB, za ku ga duka ba me muka rubuta, amma gashi ya koma 22.92 M 3 MB dai, to cut the long story short. To wannan ba wani abu ba ne, shi dama Android sun ƙirƙiro AAB file ne don su sauƙaƙa ma mutane rage masu nauyin application. In ma da application ɗin 1 MB ne, in ka ɗora shi a AAB file, to zai iya komawa 0.50 ko kuma 0. Saboda haka yanzu in ka ɗora shi a Play Store, in ka je kai downloading ɗin shi, zaka ga ya rage nauyi. To wannan kenan. Thank you very much and have a nice day. Excuse me, let us download it first and see whether dama muna da app bundle. Gashi a ciki mun yi downloading a cikin wannan folder ɗin, gashi 9353.aab. To shi kuma bari mu ga wannan ya zai kama. Gashi yana downloading. Idan ya gama downloading sai mu duba. To yanzu application ɗinmu ya gama downloading. Abinda za mu yi yanzu sai mu duba. A nan za mu ga gashi, ok, za mu duba ta folder, sai mu bi open this file, sorry, show in folder, show in folder. This is the application we just downloaded. Gashi .aab, shine za mu iya uploading a Play Store. Sannan muka yi uploading, muka yi downloading ɗin shi, za mu ga ya rage nauyi. Thank you very much and have a nice day.